Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. A mayan ma da goman ka, a ƙara ma 10. Amma kuma faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulcer wurin Dima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.
Assalamu alaikum maza da mata, babba da yaro, na kuma magana Di Malam Abbasu. To yau kwa gani ga babban bako, Shagon Na Buhari. Ikon Allah, Jamus ɓata ƙasa. Na Buhari, na ga bakin kai kamar akwai magana babba ko kuma menene kake shirin ce ma 'yan kallo, duk da kwana biyu ka daɗe baka hau social media ka yi batu ba?
Eh, magana ta ta farko ita ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina yi wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallama irin ta addinin Musulunci. A kafafen yada labarai, kamar in ce social media, ina jin wasu abubuwa da suke ta faruwa. Duba da yanayin kun san komai akwai lokacin shi.
Na'am, gaskiya ne.
To muna ta jin ƙalubale iri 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 daban daban daban, ana ta samun baki a cikin wannan harka ta dambe. Kullum suna ƙara yawaita. Kuma su a tunaninsu suna gyarawa, amma mu mun san ba gyara suke ba, illa a ce suna lalatawa.
Na'am, na ji ka ce baki. Baki na 'yan dambe ko kuwa baki na menene, ko kuwa wani irin baki kake magana a kai?
Eh, gaskiyar lamari dai especially an fi samun bakin 'yan kallo wanda suke ƙara lalata harkar nan, wanda ni ba ma abocin yin maganganu ba ne da shauransu dai, na ji na kasa yin haƙuri akan wasu abubuwa da suka faru akan wani yaronmu, da kuma na ji irin wani abin da yake magana akan Sarki Ɗan Isa.
Eh, na Kudawa kenan.
Sarki Ɗan Isa.
Na'am, na gane.
Wato kuma ina mai jajjada ma ko kuma in ce ina mai faɗakar ma akan cewar da ana samun irin mutanen nan, da insha Allah rabbi ina tunanin wannan harkar za a iya cewa ta gyaru ko za ta gyaru. Saboda a lafazuzzukansa, magana ta gaskiya, alhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na ga kamar ci gaban harkar nan yake so, kuma yana da buƙatar ya taimakawa masu yin wannan harka.
Masha Allah, to kana ganin kamar yadda ka faɗi cewa kaga ma'ana dai ka nuna goyon baya akan abin da Sarki Ɗan Isa yake magana a kai, ko za ka iya bayyana mana menene kai ka iya ji wanda har ya burge ka, ya ja ra'ayinka cewa kana son ka yi goyon baya akan Sarki Ɗan Isa?
Eh, gaskiyar lamari na ji a social media yana magana akan cewar yana da buƙatar, ko in ce na saurari bayaninsa. Ya yi bayani ne akan masu irin lalate-lalate wajen ɓangaren kamar kafa wa ɗan dambe doka, sa wa ɗan dambe doka, sa ɗan dambe ya bar gari, sa ɗan dambe ya zo, duk wannan irin abubuwan ba shi ya kamata a ce 'yan kallo suna magana A kan shi ba.
a kai ba.
A kan abin da ya kamata a ce 'yan kallo su dinga yin magana a kan shi, magana ce ta ya za a yi a samu ci gaban harkar nan, ya za a yi abin da yaran nan suke, ko kuma in ce abokananmu, wasu ƙannanmu wanda suke wanda ba dacewa ba, ya za a yi a yi ƙoƙarin ɗora su akan hanya su gane cewar gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce. To ni dai duk a yayin da nake ɗan sauraron wannan social media, ban ji wanda ya burge ni akan faɗakarwar da ya sama da Sarki Ɗan Isa ɗin nan ba.
Na'am, to ka ce magana ta ci gaba yadda za a yi a gyara abin da su suke yi, abokanku ko ƙannanku ko kuma dai yayyanku a harkar dambe. Kamar me kenan kake gani, wace hanya ce ya kamata a ce an bi wanda ko kuma wanda irin doka ne ya kamata ma in za a sa dokan a matsayin ƙungiya ta supporter ta yi ƙoƙari ta yaƙi da shi akan ɓangaren haka yadda kake magana?
Eh to Gaskiya ne, yanzu kamar yanzu misali wannan yaron Ramadan. Yaron ƙanina ne, layinmu ɗaya da shi. Bahagon Dage ƙanina ne, layinmu ɗaya da shi. Na kasance babba a gare su. To yanzu misali, ai yanzu mu mun yi waye wadda ba kudu ba arewa, ba wani magana ɗaukan size. Kamar yanzu yanda na fahimta, wannan yaro Bahagon Dage ya ɗauki Ramadan ya kai shi gyaran hannu. Da ya kai shi gyaran hannu, to me ya kamata a yi? Shi ya san cewar Ramadan gwani ne, kuma Ramadan Garba Ramadan ba wai yawwa, abokin neman abincin shi ne.
Abokin neman
Saboda ai ko ba komai akwai dambe ma a tsakaninsu, suna dambe.
Kwarai ƙwarai.
Kuma in aka yi damben ne, Allah ne kaɗai ya san abin da shi ainihin Bahagon Dage yake samu.
Gaskiya ne.
To yanzu me ranar a ce Ramadan ya daina dambe, me ya tare ma, me ya rage ma? Dan an taimake shi, an ɗauke shi, an kai shi wani gari da zumma hannunsa ya gyaru. Sai aka ce, sai na saurari social media, ko in ce na ji ana ta raɗe raɗin akan cewar akwai wani ɗan kallo, ni wallahi ban ma san wane ne, yana magana akan cewar dan me Adamu Bahagon Dage zai ɗauki Ramadan ya kai shi wai akan a gyara mai hannunsa.
To ai ina ganin kaman dambe kaman sana'a ne, yanda ɗan dambe ya ɗauki dambe sana'a ne. To ina ganin cewa a tunanina idan abokin sana'anka ya ga ka samu matsala, ya yi ƙoƙarin yadda zai gyara ma matsalan nan, ina ganin kaman ba laifi ba ne.
A'a, ba laifi ba ne, daidai ne di malam, saboda abin da yake a ciki shine ai yanzu misali shi yanzu Adamu Bahagon Dage, abin da ya sa ka ji a hirata ta farko ina gaya ma cewar kullum harkar ƙara taɓarɓarewa take, baƙi suna shigowa. Yanzu ka duba, in ka koma waccan magana akan maganar Sarki Ɗan Isan nan.
Na'am, na'am.
Magana ce ta ya za a yi kana Abuja, wanda misali kamar a ce a kwatancensa ne, ko kana birnin misali kamar kana Abuja, kana birnin Kebbi, ban ga dokar da za ta sa ka ba wai ɗan dambe ko ya bar gari ko ka dakatar da shi ba.
Kebbi, kamar birnin Kebbi ne.
Baka da kasuwa ko baka kasuwanci?
Akwai.
To don haka zalika ya za a yi ka gyara kasuwar ka kai kankin kanka? Kaga wannan magana ai is good to your talk. Ya yi magana mai kyau.
Gaskiya ne.
Wanda kana ganin cewar shi wannan harkan ma, ni a yanda na lura da shi, me yake samu a cikinta?
Gaskiya ne.
Wani irin gudunmawa 'yan damben suke bashi? Ina ganin cewar taimaka musu ma yake. To amma kana ganin cewar yana faɗar abubuwa masu kyan gaske. To in ka koma waccan maganar ta su Adamu Bahagon Dage da shi ainihin Ramadan. Yanzu misali Ramadan Garba Ramadan, 'yan dambe mun yi wayewar da ba kudu ba arewa ba gurmaɗa. Na kasance a jihar Kano, amma ni yanda nake taimakar ɓangaren gurmaɗa da kudu, wallahi a arewan ma ba kowa nake yi wa ba.
Gaskiya ne.
Sakamakon me? Dukkanin yayin da wanda zai ga girman ka ya dararta ka da sauransu, billahi lazi ni ba ma na ɗauki size. Kowa nawa ne, ba wani bambanci.
Gaskiya ne. To yanzu kana ganin na Buhari, wannan matsatsalin da suke faruwa, kana ganin menene tushen wannan matsatsalin, kuma laifin su wane ne har hakan abun yake faruwa?
Wallahi na yadda da maganar Sarki Ɗan Isa, akwai sakakin ƙungiya a cikin wannan abun.
Kamar yaya?
Babu yanda za a yi wajen kwanciyarka, cinka, shanka, rashin lafiyarka, in an kama ka, in wata lalura, ba a aika da iyayen 'yan dambe, ƙungiya ake zuwa a samu. Babu yanda za a yi a ce zan ɗauke ma wannan abubuwan, kuma wai wani daga gefe shi zai zo ya baka umarni ka bi, ko kuma muna tare da kai wanda zan seta ma layin da za ka samu, wani yana can wata uwa duniya wai shine zai kira waya saboda harkar ta taɓarɓare ta lalace, wai a ce wai shi zai dinga ba da umarni a kanka. Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne. To ni ina ganin a matsayina na ɗan jarida, a tunanina ina ganin duk wayannan abubuwan da suke faruwa, ina ganin bai kamata a ce ma ɓangaren da supporters suke, in dai ƙauna ce ta gaske, a tunanina ai ina ganin kamar akwai ɓangaren shaye-shaye da muke yi, da misali 'yan wasa suke wasu daga ciki. Ina ganin kamar akan haka ya kamata a ce.
Yawwa, alhamdulillah, ka zo kan gabar da nake so in ƙara yin magana a kanta, kuma Allah bai bani iko ba sai da na ji ka yi magana. Kaga na farko abin da ya kamata in dai 'yan kallo taimakawa za su yi akan wannan harka ta dambe. Dakatar da ɗan dambe ba ƙaramin matsala yake bayarwa ba.
Gaskiya ne.
Saboda na farko ni ba wai sai na aiwatar da cewar ni waye ko kuma Allah ya ban wata dama ko wani makamancin haka. Ni kaɗai na san irin kundin balar da ake in sun shiga cikin wani yanayi a yi ƙoƙarin a fitar da su. Abin da yake a ciki ba abin da yake ƙara jefa su cikin bala'i sama da shaye-shaye. To don haka zalika dakatar wannan tana haifar da ɗa mara ido. Me zai hana in dai son ci gaban harkan nan kuke a dinga daƙile su, ana yi musu fatawa akan cewar su rage shaye-shaye, su rage dukkanin wasu abubuwa da zai ba su matsala akan neman abincinsu. To inda akan wannan ake magana, za mu goya muku baya.
Gaskiya ne.
Dan a yanzu ma dole ce ta sa na fito Social media zan yi magana, saboda magana ta gaskiya, Sarki Ɗan Isan nan, kan kuji na fiye faɗansa, asali ni ban taɓa ganin shi ba, ba abin da ya taɓa haɗa ni da shi, baranta ne a yi tunanin cewa kamar wai ko akwai wani Yawwa, to ba komai.
Ɗan wani interest a ƙasa ko? Gaskiya ne.
Wallahi Yawwa, wallahi azimu, zantuttukan shi ne suka burge ni, kuma na ga na samu wanda za a taya a goya wa baya, saboda yanzu haka na ɗauki alkawari akan insha Allahu rabbi za a samu manyan mutanen da za su mara mai baya, za su goyi da bayansa 100%, wanda mun lura da cewar irin wa'annan shugabannin su ake so a riƙe.
Ai ta gaskiya guda ɗaya ce. Gaskiya ne. To, na Buhari, a ɓangaren gidan damben jihar Kano, gidan ciyaman Ɗan Liti, Bashir Mamman Ɗan Liti, na ga kai ma wani ne, kuma kai ma babba ne, kuma sannan kana faɗa a ji ta wasu ɓangare daban-daban. Wanne irin shawaye, wane irin tsari za ku fito da shi ganin daƙile wayannan matsalolin da suke faruwa a ɓangaren 'yan dambe da masu gidajen dambe ko a jihar Kano? Wane irin tsari za ku ɗauka ko daga nan zuwa bayan sallah ne, tun daga azumi ya matso?
Eh, gaskiya ne. Na farko dai abin da zan yi kira ga sauran ƙungiya, ni dai yaro ne akan wasu, kuma na kasance na yi wannan harkar, ba irin wahalar da ban yi a cikinta ba. Na san daɗinta, na san wahalarta, kuma Allah ya ɗaukaka ni daidai gwargwado.
Masha Allah.
To alhamdulillah, lallai ilalla kamar yadda kai bayani, zan maka albishir. Ba wai iya damben jihar Kano ba. Mafi akasari abin da na lura da shi, ana ɓata harkar nan a kafafen wasu gurare da dama, wanda za ka yi ƙoƙarin tracing ɗin yaro, ka ba shi misali kamar training, ka taya shi da addu'a, ka ɗora shi akan layi dai wanda mai dacewa.
Mai dacewa.
To mafi akasari yanzu misali sai ka ji yaro ka tsince shi a can ba kwaɓa. To mafi akasari mu 'yan kallon dambe na arewa, magana ta gaskiya, ba wai arewa ba, ba kudu ba, magana ta fi sabilillah, mafi akasarin 'yan kallon dambe na Kano sun san abin da suke, dan in ka fiye shaye-shaye, sa sarka, askin banza, za ka ga ba su fiye ɗaukan kuɗin ka ma su baka ba. Ba su fiye ɗaukan kuɗin su su baka ba. Saboda mafi akasari duk 'yan kasuwa ne, kuma kowa, Allah na tuba, astaghfirullah, dukkanin wanda yake wannan harkar za a ga a kaso 100, 99 kowa da business ɗinsa. Dan haka kazalika za ka dinga ganin cewar su kansu suna tsaya wa ɗan dambe a kansu ga sun ɗora shi a kan layi.
Na'am, akwai wani magana da nake dan jin raɗe raɗin ta, ana cewa lokacin da wannan wani abu ya faru a jihar Kano, wai wasu mutane suna ta cewa gidan damben jihar Kano za a rushe ko kuma ba za a zo a yi kame, har wasu na iya kiran 'yan dambe suna cewa su bar jihar Kano. Ya gaskiya al'amarin yake a ɓangaren gidan damben jihar Kano?
Eh, gaskiya ne wannan, ni kaina na ji, so na yi a ce ma sai an ɗan kwana biyu ko da za a yi replacement ɗin maganar da suka yi. To amma dai tunda ka ɗan taɓo maganar, ni ma zan ɗan sa tsokaci na koya. Magana ta gaskiya, kana ganin take-taken damben jihar Kano, kai ka san ba wai za a ce Ɗan Liti ba ne yake riƙe da shi, illa a ce addu'a.
Gaskiya ne.
Saboda mafi akasari tsakani da Allah, kuma shi ma Ɗan Litin halinsa yana iya kwatarsa akan wasu abubuwa da dama.
Gaskiya ne.
Babu yanda za a wanda Allah ya sa zai taimaki wani ko kuma silar yi wa wani wani abu, kai tunanin za ka tsince shi a cikin wani hali.
Gaskiya ne.
Magana ta gaskiya, damben jihar Kano ba na jin za a dakatar da su ko kuma wani abu zai faru.
Gaskiya ne.
Ba a gidan dambe aka yi ba, a gefe aka yi. Kuma Ɗan Liti ba ruwan shi. Misali kamar ba wai kariya nake ba, halin mutum jarinsa.
Eh, dama ai ta gaskiya guda ɗaya ce kawai, gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba ne? Don haka zalika ka gaya min da wace hujja za a zo a tunkari Ɗan Liti.
Gaskiya ne.
Babu ita. Yau a ce a gidan dambe abin ya faru, ko a bayan gidan dambe, ko a gefen gidan dambe, a can wani guri ne ma daban. To ka gaya min da yanda wani abu zai zo ya faru ko kuma wani makamancin haka.
Gaskiya ne.
Don haka kazalika ina ganin cewar gidan damben jihar Kano ba abin da zai same shi, sai dai Allah Ubangiji ya ƙara sawa ya fi yanda yake ma a baya.
Na'am. To, na Buhari, akwai wani tsare-tsare da na ga kun fara ɗauka tun yanzu a jihar Kano, wanda in ɗan dambe ya zo sai ya zo da garantansa, ko yaro ko babba. Yanzu na ji kun ce ma kamar manyan ma in aka dawo sallah sai sun yi rijista, sun cika fom, sun zo da manya-manyan garantansu saboda yanayin abubuwan da yake faruwa. Ya gaskiya al'amarin yake?
Eh, wannan gaskiya ne. Maganar form ko wani rijista ko garanto duk ba shi ba ne. Na farko za mu san da wanda za mu yi mu'amala, saboda wannan abin da ɗan uwanmu ya faru da shi, Bahagon 'Yan Sanda, kaga ai fitacce ne.
Fitacce ne.
Form ne bai yi ba ko rijista ce ba shi da ita?
Babu. Ko ɗaya babu.
To wannan a tsautsayi ya zo ya kasance tare da shi.
Gaskiya ne.
To don haka kazalika abin da yake a ciki, ni ina ganin cewar mu tsaya mu san wanda za mu yi mu'amala da su. Kawai shi zai daɗa taimaka mana wajen ɓangaren ware fasa gurbi. Dan akwai su, akwai su.
Gaskiya ne.
Kuma ni na lashe takobi, insha Allahu rabbi zan ba da gudunmawa wajen ɓangaren tace fasa gurbin nan da ake samu, insha Allah.
Wajen tsarkake harkar sana'a gaba ɗaya.
Yau mun zo da tsare-tsare iri-iri daban-daban wanda ba za ma mu faɗi samfur ɗinsa ba sai wajen sallah in Allah ya kai mu.
Sai lokaci yayi, gaskiya ne.
Ba mu san ka ba, ba mu san asalin ka ba, baka isa ka zo ka shigo mana harka ba.
Eh, gaskiya ne.
Saboda mu wannan harkar, tsakani da Allah, ba dai abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode wa
Masha Allah, na Buhari, muna godiya na Buhari. Wannan al'amari, Ubangiji Allah ya sa yanda muka aka ɗauko maganar gyara, Allah ya sa a je a gyara.
Insha Allah rabbi wannan makon an gyara.
Kuma kaga kai babba ne, ka yi dambe yanda ya kamata, ba wai duk wanda yake kallon dambe baya baya ya riga ya sani, ya san waye kai, ba sai an masa bayani ba. Kuma gashi Allah ya ɗaukaka ka a jihar Kano, har dan wani mukami gare ka da wani matsayi dai wanda ba sai an faɗi ba.
Alhamdulillah, Abin da zan ce ni SA ne na gwamna Abba Kabir Yusuf.
Ko ba haka ba?
Alhamdulillah, wala haula wala quwwata
illa billahi al. To alhamdulillah, yan kallo, muna muku fatan alkhairi. Ya kamata kafin ka zartar da abu, ka bari ka tabbatar da wannan abun, ka tabbatar da gaskiya, saboda in ka faɗa ba daidai ba, kai za a ce ka faɗi. Saboda haka muna wa kowa fatan alkhairi. Di Malam Abbas TV tare da Shago na Buhari.
Kuma a miƙa mun gaisuwa ga Sarki Ɗan Isa. Insha Allah Rabbi.
Ok, Sarki Ɗan Isa Foundation ba?
Yawwa, Sarki Ɗan Isa Foundation.
Masha Allah.
Allah ya taimake ka akan harkarka. Allah ya raba ka ga sharrin makiya. Wannan gyara da ka zo akan shi, Ubangiji ya Allah ya ƙarfafa gwiwarka, za mu ƙarfafa gwiwarka da ƙarfin ikon manzon Allah sallallahu alaihi
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. To muna wa kowa fatan alkhairi. Yawwa, za a baka kuɗin ka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba, za a baka 20,000, amma yamma da goman ka a ƙara ma 10, amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah, za ka maganin ulcer wurin dima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne ya kaga tsada.